أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi muku gaisuwa ta yin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoya, muna yi muku addu'a a duk inda kuke. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muku dukkanin bukatunku, ya warware muku ilahirin matsalolinku, ya sanya farin ciki cikin gidajenku. Allah ya tsare ku daga dukkanin wani abin ƙi. Yau ma ga mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu cikin wannan littafinmu mai ɗimbin albarka mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya ta'alif Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. A darasinmu da ya gabata, mun fara karatunmu ne cikin fasali da ke yin bayani game da salloli guda huɗu masu ƙarfi na nafila. Mun karanta ɗaya daga cikin sallolin guda huɗu, wacce ita ce tafi ƙarfi, wato ita ce sallan witiri. Sai lokaci ya yi. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya, shafin littafi 135, wanda ina ga wannan shine darasinmu na 90 kenan a cikin wannan littafi mai albarka. Daga cikin salloli da suke sunnoni masu ƙarfi, asaniyatu, malam ya ce sallah ta biyu, salatul idaini, take sallan wato idi guda biyu. Kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa sallan idi ƙarama da kuma sallan idi babba. Amma a musulunci babu wani idi babba ko kuma idi ƙarami. Duk abu in ya zamanto na Allah ne, to wannan abun abu ne wanda yake da matuƙar girma. Saboda haka ne ma malamai ba sa so a ce wancan ɗan ƙaramin masallacin, ko kuma ka ce ka bani Alkur'anin nan ɗan ƙaramin nan. Duk wani abun da yake na Allah, to wannan abun wato abu ne wanda yake da matuƙar girma. Shi yasa suka ce, "Fama kana lillahi fa huwa azimun." Duk abin da ya kasance abu ne na Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne wanda yake mai girman gaske. Malam ya ce salatul idaini, sallan idi guda biyu, sallan wato idi na azumi da kuma idin sallar lahiya. Wa hiya sunnatun muwakkada. Waɗannan salloli su kuma sunnoni ne masu ƙarfin gaske. Fi haƙƙi man talzamuhul juma'atu. Amman cikin haƙƙin wanda sallar juma'a ta wajaba gare shi, sannan kuma mustahabbatun, abun so ne, ma'ana ka ce mustahabbi ne fi haƙƙil abdi wal musafiri wal mar'ati, game da haƙƙin bawa da kuma matafiyi da kuma mace. Wanda sallan juma'a ta wajaba gare shi, halartar sallan idi sunna ne mai girma. Amman ga haƙƙin bawa da kuma matafiyi da mace, su waɗannan guda uku a haƙƙinsu halartar sallan idi mustahabbi ne. Kun ga bai kai sunna ba ma kenan. To shi yasa mutane da yawa daga cikin malamai ba sa son mace ta halarci sallan idi, domin gudun kada ta fitini al'umma. Wasifatuha, yadda ake sallatan sallan idi, raka'atani, ana yin sallan idi ne raka'a biyu, bi ghairi azanin, babu kiran sallah, wala iqamatin, haka nan kuma babu iqama. Yukabbiru, zai yi kabbara, fil ula, a raka'a ta farko, shi liman kenan, ba'da takbiratul ihrami, bayan an yi kabbarar harama, Sitta takabiratin, kabarbari guda shidda. In aka zo kawai liman yana isowa filin idi, ana son a yi sallan idi ƙarfe 8:30, 9, kafin dai rana ta goce. Liman yana isowa filin idi, jama'a sai a yi sahu, liman sai ya wuce kamar yadda ake yin salloli na farilla. Shikenan a daidaita sahu. Bayan an daidaita sahu, liman ya ɗaura niyyan za a yi sallan idi, sai ya ɗaga hannayensa ya ce Allahu Akbar. To wannan kabbara, kabbaran harama kenan. Banda wannan kabbaran sai ya yi kabarbari guda shidda a jere ba tare da ya ɗaga hannayensa ba. Bayan ya yi kabbara ta farkon nan, shikenan sai ya lissafa kabarbari guda nawa? Guda shidda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. An samu guda nawa? Banda kabbaran harama an samu guda shidda kenan. Shikenan sai ya buɗe karatu, ya buɗe karatun Fatiha, ya yi karatun Fatiha. Idan ya kammala karatun Fatiha sai ya karanta sura, sura da ake bukatan ya karanta, ya karanta sabbi a raka'a ta farko. Wa fi saniyati, a raka'a ta biyu kuma, bayan an yi ruku'i, an ɗago daga ruku'i, an je an yi sujuda biyu, an miƙe tsaye, ana miƙewa, ba za a miƙe da kabbara ba a ce Allahu Akbar, ana daidaita tsayuwa. Wa fi saniyati shine malam ya ce a raka'a ta biyu khamsa takbiratin, ana yin kabbara guda biyar ba'da takbiratul qiyami, bayan an yi kabbara ta miƙewa. Idan daga sujuda ta biyu in za a ɗago a tsaye, kun ga ai da kabbara ake tashi, za a miƙe, za a yi ana cikin yin kabbara. In aka ce Allahu Akbar aka miƙe aka tsaya, nan ma kuma sai a yi kabbara nawa? Sai a yi kabbara biyar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sai a buɗe karatu, sai a karanta Fatiha. Bayan an karanta Fatiha sai a karanta sura. Amma an fi son wato bayan an karanta Fatiha sai a karanta Hal Ataka Hadisul Gashiya. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce wala yustahabbu, ba a so, rafa'ul yadaini, a ɗaga hannaye, fi shay'in, cikin wani abu, minat takabiri, daga kabarbarin da ake yi, siwa takbiratul ihrami, banda kabbarar harama. A kabbaran harama ne kadai ake bukatan wato mai sallan idi ta ƙaramar sallah ko ta babbar sallah, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa, zai ɗaga hannunsa. Amma daga an yi kabbaran harama, sauran kabarbari da ake yi duka ba a ɗaga hannaye. Wa inna siya takbira, idan mutum ya manta da kabbara ɗaya daga cikin kabarbarin nan da ake yi, raja ilaihi, sai ya dawo ya yi wannan kabbaran, malam ya da yadaihi, matuƙar idan ba ɗaura hannayensa ba, ala rukubataihi, wato bisa ga guwayyansa. Amma sai da bayan ya ɗaura hannayensa akan guwayyansa, ana nufin ya yi ruku'i kenan, to wannan ba zai dawo ya biya wannan kabbaran ba. Idan ya kammala sallar, wasa jada da salami, sai ya yi sujuda bayan sallama. Wa yustahabbu, ana so, aljahru bit takbiri, bayyana kabarbarin a fili, kar a yi su a ɓoye. Kar a yi su a ɓoye. Idan za a yi kabarbarin nan, a yi su a bayyane. Allahu Akbar, Allahu Akbar, haka ake so a bayyana su. Sannan kuma daga cikin abubuwa da ake buƙata a yi a waɗannan ranaku, wata tsayubu, shafa turare. A samu turare mai kyau malam. A samu turare mai ƙamshi mai kyau sai a shafa. Wata zayyino, sannan kuma an fi so a yi ado, bisiyabil jadidati, da tufafi wanda yake sabo fil, liman ya kadiru alaiha, ga wanda yake da dama. Amma idan baka da dama, shikenan, tsohon tufafin nakan sai goge ta, ka sa mata sitaci, sai ka shafa turare. Amma idan har akwai dama, ka yi sabon ɗinki don wannan sallar. Hakanan kuma warruju'u, dawowa, min ɗarikin, ta wata hanya, ghairil Ghairi lati ja'a minha, wato banda hanyar da ya je sallan idi a cikinta. Wato idan ka je a wannan hanya, sai ka canza hanya in za ka dawo gida. Abin da ake nufi a nan shine ana bukatan alkhairi a wannan yini ya game dukkanin hanyoyi da ke ƙauyukanku ko dukkanin tituna da suke cikin biranenku. Tituna masu shaida cewa lalle fa yau take sallah. Sannan kuma akwai miskinai marasa shi da suke tsatsayawa akan titi, an fi so a faranta musu a wannan rana. Ba a son a wani ya yini cikin baƙin ciki, cikin ɓacin rai a wannan yini. Amma batun maganan cewa wai dalilin da yasa ake so a canza hanya, wai ai manzon Allah ne ya je shi idi, kafin ya dawo kafirai suka tattona rami, suka bubbune kaya a hanyar, shi yasa mala'ika Jibril ya ce masa ya canza hanya. Wannan tatsuniya ne, ba shi da tushe ballantana makama. Abun nufi kawai ana so ne idan aka canza hanya, wato hanyoyin ma ko titunan ma su shaida da wannan sallan idi. Haka nan kuma wal fitru, da kuma cin abinci qabla rawahi ila musalla, kafin a je filin idi, fi idil fitri, a cikin idin ƙaramar sallah. Wa ta'khiruhu, haka nan kuma an fi so a jinkirta cin abincin fi idin nahari, wato a idin babbar sallah. Wa takbiru, ana son a yi kabbara fihi, a idin ƙaramar babbar sallah, akiba 15 faridatan, a bayan salloli guda 15. Awwaluha, sallah ta farko, zuhur yawmin nahari, sallan azahar ta ranan idin. Wa akhiruha, sallah ta ƙarshe da za a karkare kabbara a cikinta, subhul yawmil rabi'i minhu, wato sallan asuba ta rana ta huɗu daga wato sallan idi. Wasifatu takbiri, yadda ake yin kabbaran ga su kamar haka. Akan ce Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. La ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wallahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Walillahi alhamdu, godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah. Haka ake so a yi daga zaran an yi sallan azahar ta ranan sallan idin babbar sallah, kamar yadda ake faɗa ta idin babbar sallah, sai a yi waɗannan kabarbari duk bayan sallan farilla. Shikenan, sai rana ta huɗu daga ran da aka yi sallan idin babban sallah, an yi sallan asuba, in aka yi kuma shikenan, sai mai nisan kwana. Za mu ajiye darasin namu a nan saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Bukatunmu, Ubangiji Allah, da wanda muka roke ka da wanda za mu roke ka, Allah ka biya mana. Masu kallon wannan tasha, Allah ka haramta jikunansu ga shiga wuta, ka faranta musu duniya da lahira, ka warware musu ilahirin matsalolinsu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.